Akwai babban malamin mu, Sheikh Malam Idris Abdulaziz Bauchi, shahararren malamin nan. Malaman su 'yan sarakuna, ma'ana 'yan siyasar gargajiya, shi tun da ya zo ke fama da matsala da mutane tun da ya dawo karatu. Ya je ya karatu, zo na karantarwa, aka fara samun matsala, waɗannan su kaza da kaza, an je wajen sarki an yi kaza, har yau an kasa kada Malam Idris Abdulaziz akan magana guda ɗaya. Ina fatan fahimta. Sun zo sun ca wayannan siyasa, ya je ya shiga ya fita. Wannan gwamnati aka fata siyasa ta Ƙauran Bauchi, yana daga cikin wanda suka tsaya tsayin daka, suka yaɗa ta, suka yi abin nan dan a bisa ganin maslaha shine a zaɓi wannan gwamnatin a bisa yadda ga wancan tana abin nan. Amma an kawo gwamnatin, sun zo abin da suke fama shine su yaƙi shi Malam Idris Abdulaziz akan wannan abin. Suna nan sun kunno mai wuta, su kunno har suna turo jami'ai wa zuwa tafi da shi. Ai Malam Idris ya wuce mutumin kawai da haka za rana ɗaya za a ce wai ka zo ana neman za a tafi da kai, wa turo mai 'yan sanda a tafi da shi haka kurin. Kuma gwamnatin da ya fafutuka akan kafa ta da kuɗin shi da ɗaliban shi da komai akan sai an kafa gwamnatin. Ina fatan fahimta. An sa wani mara wayo, mara hikima, mara hangen nesa, yana fitowa yana cin mutuncin malamin. Wato cin mutuncin malamai da zubar da mutuncin ba ƙaramin matsala ba ne, amma abin da ke faruwa, su wanda suke abin ba san matsala ba ne. Ka samu malami na sunna ya yi rayuwa tun yana saurayi matashi har ya furfara ya tsufa a cikin sunna, yana yaɗa sunnan manzo Allah, na kanta da sunna, yana ba sunna annabi kariya, yana ɗaya ka ce haka kurin dan an saka kwamishina ka ce ba za ka fito kai faɗa da malamin sunna. Kai ka san haɗin da kake ciki kuwa? Wannan kujerar kake ita, wannan mai ɗan jujjuyan kawai, ka san matsalar da ka ɗauko kanka na bala'i kuwa? Ina fatan fahimci wannan abun. Wallahi za ka zama nasiyan mansinya, da ma nasiyan mansinya ne da sauƙi wallahi tallahi, saboda duk wanda suke faɗa da malamai ba sa ƙarewa lafiya. Amma ka bincika tarihi, ka ji labarin waɗanda suke faɗa ko a Najeriya, tun daga Sarki Yunfa, zamanin Shehu Ɗan Fodiyo kenan, har ka zo lokacin da suka faɗa, duk wanda suka faɗa da malamai, ko su yaƙe su, ko su atam, ko ni kisa, ka je ga ya suke ƙara a rayuwarsu. Ba kuma a Najeriya, duk duniya ka je ka bincika abu nan, ana kashe malamai ba shakka, kamar kisan da aka yi Malam Jafar, kamar kisan da aka yi Malam Albani, duk ana yin haka din. Amma wa yake shiga kaskanci? Wanda kai da kai din ba kwanta lafiya ba. So mu abin da muke cewa shine an yi ƙoƙari an kutun kutun an kira an kama Malam Idris Abdulaziz, an kai shi Abuja, an interrogate din shi ga abin da bai je bai gani ba, an ba shi kuɗi bai amsa ba. Me yake nufi kenan? Me yake nufi kenan? An sake kira yan an turo mai yan sanda karo na gaba. Ana nufin kenan next za mu tsinci gawa Malam Idris kenan. Wallahi tallahi Ahlus sunna su faɗaka da wuri, su fito su yi wannan yaƙin tun da wuri akan wannan abun. Ba za ta sabu ba, ba za a yi na uku ba. An kashe Malam Jafar, shiru. An kashe Malam Albani, yanzu a kashe Malam Idris kenan. Dan abin da yake faruwa kenan, an ba da kuɗi ba an saba, an kai mutum gidan haɗa shi an sa. Next abin da ake shine kisa. In dai muka ga gawa Malam Idris ko kuma wani attack da aka yi masa, to babu shakka gwamnatin Bauchi ke da hannu akan wannan al'amarin. In ba sani ba sani wannan abin. Duk abin da ya faru shi, to san su za su ɗauki nauyin wannan lamari ɗin. Allah shi kyauta. Malaman suna sun wuce wasa jama'a. Wai zai ke zo in aka raba ku da malaman suna, me aka baku ku musulmi? Bangan da ake ba ma ana cin mutuncin malaman suna, wai mutane masu zama za shi shiru ba. In aka raba ku da malaman suna, a bakku da wa? A bakku da mene? Eh, to a Najeriya ma, a duniya, me ya rage mutane a duniya yanzu da ake ciki in banda sallah da salati da addini da ake yi? Kaga dai tattalin arziki ba daɗin shi ake ji ba. Ko ana akwai mai jin daɗin arzikin da ake ji a duniya yanzu? Tsaro babu, cikin firgici mutane suke ciki. Kana aiki za ce an kore ka without notice, ba komai. Kana da kasuwa ka za a rushe maka, za ka to me kake samu? Me daɗin duniya? Wannan shine majalisar zikir. Kamar lokacin sahabbai ke cewa wa'annan wuraren da ake gato shine mutane za zo ka ji sun zauna peacefully kuma suna cikin jin daɗi da nashuwa abin nan. Ko ba haka ba ne ba? Eh, to aka raba ku da malama aka bubbuge aka tsantsance fa, ko kuma Ahlus sunna haka, Ahlus sunna su zauna zama masu matattun kwakwale kenan, kwakwalwarsu ta mutu, ai maku ɗaya a biyu. Annabi cewa dai ba a sare mumini a rami sau biyu, ɗaya ake, na biyu ba za a mai ba. Ta za a ana bin malaman ku ana bin sannan ku kuma ku yi hankali ba.
Kamata malaman Ahlus sunna, Allah ya saka malamai, wasu malaman da alkhairi, na ji sun fito sun magana sosai. Amma abin da ke bawa mamaki shine malaman garin Bauchi suka ja baki suka yi shiru. Ko dan Kaura ya gina masa masallatai, ko dan ya gina masa islamiyya, to islamiyya she gina masallatai duk a rushe su mana, amma a bar mana Malam Idris, a bar shi da mutuncin shi, a bar mana shi, yafi wannan makarantar da ake gina masu da wannan kuɗi da kujerun umara da ake hanci da ake ba su. Misa ba a fito a yi magana ba? Shin Malam Idris bai da race magana ce kaza daidai ne, amma shi ɗan Najeriya? Kuma abin da ya ba ku takaici, 'yan siyasa 'yan uwansu za su je su yi masu maganu masu zafi wani suka fi irin wanda malamai suke yi, amma sai ka ja sai ka ba a ɗauki mataki a kai ba. Amma da malami ya zo ya faɗa, wanda da shi aka kafa nan suke biyo mu fa hannu kafa su ringa bin malamai suna sun koyar da kai, ala gafarta malam, wallahi tallahi abin nan ku ne iyayen al'umma, muna neman goyon baya a taimaka, insha Allah za mu yi al'umma kaza da kaza. Su za su fito su yi wannan maganin fa. Sannan kuma bayan an kafa gwamnati sai a ce wa malamin kuma bai da ta cewa ba zai magana akan abin da ake na ko zalunta talaka ko na abin da ake a sadin ba da kyau ba, sai a ce ba zai magana, bai da ma ya magana. To ku ce ba kwa son ƙur'an malaman, ku ce ba kwa son maganan malam, ba kwa son taimakon nasu tun farko ma tukuna koko. Amma ka zo ka samu mutum ka ce kana neman taimakon shi, ka kaza kaza, saboda shi ma su ne haka suke cewa ku ne shugabannin al'umma, mu 'yan siyasa ne. Haka ne kuma abin yake. Don siyasa shekara huɗu huɗu zo biyu zaka in ka mai huɗu so biyu, sannan ka taba ka ba mutane waje. Ina fata mun fahimci wannan abin. Kuma wannan wata illa ce ake nema a jefa musulmi, a ce wai ba magana akan siyasa, wai ba magana akan wai malamai ba su magana. Wannan ilmaniyanci ne wanda ma suka ce ma'anarta ladiniya, magana a cire addini, splitting, separation tsakanin addini da mene da rayuwa. Wannan magana ce mai mugun haɗari a cikin wajen ka je ka bincika abin da malamai suka faɗa ga raba addini da rayuwa ku gani. Ina fatan fahimta. Da haka mu abu da muke cewa, ba mu ce ka kai faɗa da malamai in ka ce za ka shirya, amma ka shirya ɗaukan farashin abin zai biyo baya kawai shi ne. Ba mu ce za ka yi ba, don duk wanda suka yi Allah ya tozarta su, Allah ya wulaƙanta su. Ba Malam Jafar ne muna ke an kashe ba? To wanda suka kashe ɗin, shi Malam Jafar ai ya huta ne. Haka ne ko ba haka ba? Domin mafi karanci shine duk laifukan shi da tabi'at da waye wanda yake san ya ɗauke. Ina fatan fahimta. Sannan kuma wanda yake san yana da kwanciyar hankali, in ya isa fito ce shine yi, sai dai ɓoye-ɓoye. Sannan kuma da malam Jafar har tana ci gaba ana yaɗa karatu shi yana samun lada. Shi kuma wancan yana ɗaukan tsinuwar mutane. Mu mun ce Allah ya tsine wanda wannan kisa ɗin ka Allah bai zaman lafiya. Haka wanda ya kashe Malam Albani shi ma, wanda suka yi kisan ina suke? Suna nan sun ɓoye, baka ko iya shiga cikin jama'a. Ina fatan fahimci wani abu. Su fito su faɗa mana. Amma shi kaga yanzu muna yana sallar da muka ya samu lada, karatun da muke yana samu lada, alkhairan shi na ci gaba, ba shi asara ba. Ina fatan fahimta. Ko wani sirri sunnan annabawa dama a kashe, a kashe, a kashe. Amma fa ka sani ba wani annabi da ya asara. Haka ba wani malami za a kashe a ce wai asara dan an kashe shi, in dai yana kira zuwa kan gaskiya ne. Ba wanda zai ce ba asara zai yi ba. Shi wanda ya kisan shi ne asararre, shi ne tarihi zai documenting ya yi faɗa da malamai, ya ci mutuncinsu, ya yi kaza, ya yi kaza. Ina fatan fahimci wani abun. Ka je ƙur'ani cike ke da darasai ga sana. Allah shi kyauta. Sai mun haɗu gobe a juma'a insha Allah mu haɗu akan wani abun. Dan ba zai wa a ce mu bari ana zubar da mutuncin malamai ba. Bar ku je, aqida ce mu a wajen mu daraja malaman sunna da kuma ba su kariya. Mu Ahlus sunna salafiyun aqida ce daraja malaman sunna da yaɗa yake alkhairin su da kuma ba su kariya. Kuma wannan haƙƙi ne kan dukkan musulmai. Yanda aka iya ba babanka kariya da ya haife ka, haka kuma dole ka ba malamanka na sunna kariya. Ina fatan fahimta. Ba wai ka ji kawai da an je an faɗa, an je rediyo, eh wallahi tallahi shi malam ya cika san duniya ne, kaza da kaza da kaza, sai kai ma ka ɗauka BBC London, sai ka je wajen mai shayi, a malam nan da ya ce kaza, ashe dan ba a bashi aiki ba ne. Ha, za ka gaya masu, za ka zo mutuwa bakin ka ya zazzago, za ka zo ka ji masu cin naman malamai da cin mutuncinsu wace irin cikawa suke yi. Ku je ku tambayi labarin Hajjaji bin Yusuf.
Hajjaj bin Yusuf ya kare. Ina fata ya gama, duk da shi fana da ake alkhairi ma ba ma irin wannan tarkacen ba. Amma mutuwa yana wayyo Sa'idu, wai mene maka? Ka ji fa renin wayo. Ya kashe Sa'idu bin Jubair, malamin da suka ce a duniya an kashe shi alhalin duniya kaf tana buƙatar rayuwar wannan mutumi din. Don haka sai warki gashi nan ya sai ringa ganin ga jini nan a gaban shi ya fallatsa mashi, sai ringa firgita yana zabura, ciwo ringa kumbura duk bal wai to sai wai mene maka malam Sa'idu? Ka ji rashin kunya. Ka san dama haka suke, kaman yan fim ne su, kaman basawa suke. Ka san boss ne zai shekara nawa yana zalunci, daga radda ta kure mashi kuma sai ringa cewa ai haƙuri, shi me yi ma bai ma san me yi ba. Allah shi kiyaye, wallahi musta'an.